Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani jan hankali ne nake yi akan noma abun alfahari na. Tabbas noma abun alfahari na ne, abun alfaharinka ne, especially matasa. Jan hankali nake ƙara yi yanda muke fuskantar al'amura na rayuwa kashi daban-daban. Noma dole ya zama alfaharin abun mutumin ɗan arewa, ɗan arewa maso gabar da jihar Gombe. Dalili na farko shine ba ma iya noma abincin da za mu ci a ƙasar. A Najeriya abun da muke ci, misalin mu ɗauka na masara, shinkafa da sauransu, muna cin metric ton miliyan 7.5. Amma abun da muke noma, muna noma miliyan 5.5. Sai mun je mun nemo kusan miliyan 2 gibi kafin mu samu abun da za mu ci. Haka a ɓangaren dabbobi, misalin kaji, idan ana buƙatar, misalin mu ɗauki jihar Gombe, ana cin kaji misalin 500,000. To abun da muke noma a rana 300,000 ne. Sai mun nemo kashi 200,000 mu samu kazar da za mu ci. Amma me yasa ba a gane cewa sun yi kaɗan ba? Ai mutane ba su da ƙarfin da za su rinƙa sayan kazar. Mun yi lissafin a sati mutum ya ci kaza sau biyu. To kaza sau biyu, in kowa na da abun da zai ci, idan dubu huɗu huɗu za ka saya, saboda ƙarancinsa sai ya yi tsada kai 6,000. In suna a wadace, kowa zai samu ya ci kuma a kuɗi mai sauƙi. Saboda haka babu abun da ya fi matashi ya shiga ya investing irin noma da kiwo. Zan ɗauko ƙanƙanin misali wanda bakka da kuɗi ma kana da wayarka za ka iya yin ta ka ci nasara a shekara 3. Ɗauki wayarka ka je ka saida ta 70,000. Ka je irin Litinin ko Talata ka je ka gwada, misali ka so kajinka guda 10 da zakara biyu, ka sayi gero da dawa, ka sayi magani ka fara ba su. Shekara ɗaya, biyu za ka sha wahala. Shekara ta uku in ka fara sayarwa sai ka riƙe sama da miliyan 10 taka. Kuma duk gidanku, ƙannenka da maƙwabta, sai ka ba kowa aikin yi. Kowa sai ka gan shi ɓulɓul a ƙoshe. Mahaifa sai dai su ci gaba da addu'a, ka ɗauke ɗawainiyar gida, ka ba kowa aikin, saboda haka ba abun da ya kai shi. Sannan kuma irin tumatur, mata ku shiga ku fara sarrafa shi wanda zai yi wata uku, huɗu a samu abun da za ci, kar ya rinƙa yankewa. Da kuma irin spices irin su tafarnuwa, citta, albasa. Muna roƙon gwamnatin jihar Gombe ta shigo ta saka tallafi a wayarwa da mutane kai yanda za a kama wannan abubuwan, ya kasance da za a ce ga aikin gwamnati kowa zai gudu. A nemi masu ɗaukan masu neman aikin ma a rasa su saboda me? An samu abun yi. Wannan zai jawo jihar Gombe ta buɗe cargo airport, ana exporting kaya su Saudi Arabia da sauransu. Ya kasance kuɗin shiga na jihar Gombe zai ƙara faɗaɗa. To a nan zan tsaya saboda abubuwan suna da yawa. Matasa, ku zo horticulture daɗin ku ku samu good training wanda za ku dogara da kanku, ku riƙe ƙannenku, ku riƙe society da al'umma gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.